To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda kamar ta yi ihu Rashida ta mai da ƙofar ta rufe ta koma gaba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta buɗe ƙofar a hankali ta ɗan kalle shi, ganin waje yake kallo abin shi. Yasa da ƙyar ta shiga ta zauna ta jawo ƙofar ta rufe. Tana harare-harare. Murmushi ya yi ta da ya juyo ya ɗan kallo mama. Da tausasan murya ya ce, "Mama, are you comfortable? Na tada motan?" Wani irin murmushin jin daɗi mama ta sake ta ce, "I'm comfortable ɗana, mu je." Wani irin zafi Rashida ta ji a ranta. Yanda mama ta kira Riyad ɗinta, kawai sai ta ciro wayanta ta manne earpiece ta sa a kunne. Ta da motar Riyad da ya saka tafi baya wani gudu sosai. Mama sai hira take mai kamar ta san shi. Hakan ya ƙara tunzura Rashida duk da bata jin me suke faɗi. But tana ganin bakin mama na motsi. Har anguwan su hira suke, sai kallon motan ake a ƙofar gidansu yayi fakin. Ya buɗe ƙofa ya sako ya buɗe baya. Mama ta sako a hankali ya buɗe boot ya kwaso bags na su mama ta ce, "Ke na baƙin jakan." Ta kai hannu ta sa black jakan aljihun ta ciro mai ta bashi. Yana sane ya san bata iya buɗe ƙofar motan shi ba. Ya share ta. Shiga da mama ciki yayi, sai kallon gidansa yake ko ina a gyara tsaf. Zaunawa mama ta yi ya ce, "Bari na je mama, Allah ƙara sauƙi." Mama ta ce, "Na gode, na gode, Allah maka albarka. Wai ina Rashida ne, halata wuce wani waje." Bai ce komai bai wuce, mama ta bi shi da godiya, da yake motan tinted ne baya iya gano ta. But ya ga yadda motan ke motsin ana bubbuga ta. Yayi kaman bai sani ba. Ya wuce ya buɗe ƙofa ya shiga ya zauna ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "What are you still doing in my car?" A kufle ta ce, "In ba dole ba me ma zai kawo ni cikin motar taka?" Still ya ƙi kallon ta ya ce, "Get out." Kamar yana magana da wata dabba ƙirjinta ta farfasa yake ta ce, "Ka buɗe min ka ga idan na ƙara wani numfashi a motar naka." Ɗan kallon ta yi strictly ya ce, "Who are you to make Riyad work for you?" Mamaki ne ya kashe Rashida irin what exactly guy ɗin nan thinks of himself ne. Ta dai daure ta danne zuciyarta da ƙyar ta ce, "To ai ban iya buɗe ƙofan ba ne ni." Dan juyowa ya yi facing nata ya ce, "Then learn to soften muryanki and ask for help politely, miss." Ido cikin ido take kallon shi ya zuba mata mayun idanun shi. Da yasa kawai ta ji jikinta na mata wani iri. Duk yadda ta so ta daure ta ci gaba da kallon shi, ita ma sai ta kasa. Ta ɗauke idanunta don kasa jure ƙwayar idanun shi ta yi. Ta haɗiye wani abu da ƙyar ta ji ya tsaya mata a wuya. Ta ɗan rintse idanu, kai ka san she's about to say ko menene za ta ce ne. Out of confusion ta ce, "Ka ɗan buɗe min ƙofar motar na fita." Sosai yake kallon ta saboda yadda kawai ya ji muryar ta fills his heart. This is the first time tun da ya san take mai magana softly. But da gangan dan ya ƙure ta ya kai ta bango ya ce, "Soften your voice more and add please, 'cause no one kamar Riyad." Da sauri ta kalle shi, wani kallo ya mata na idan baki faɗa ba zan ja motata na yi gaba abuna. Kamar ta yi ihu take ji, shine namiji na farko so far so good tun da ta girman nan ya iya tanƙwara ta ya kuma juya ta haka. Bata san me yasa ba takamaimai duka. Agogon hannun shi ya kalla. Ƙirar ta. "Kina da minti 5, idan ba haka ba zan tafi." Yayi maganan yana kunna motar ma abin shi. Wani ajiyan zuciya ta sauke ta yi ƙasa da muryanta kamar ba ita ba. Sounding like a baby ta ce, "Ka ɗan buɗe min ƙofar motar." Ɗan juyo da kanshi ya kalle ta, muryarsa is the best muryar mace da ya taɓa ji in his entire life. Yanda yake mata wani irin kallo ya sa a hankali kamar ba ita ba. Lips nata na rawa ta ce, "Please." Sannan ta ɗauke kai da sauri kamar ta yi abin kunya ɗin nan. Sabida son ya kai ta bango baki ɗaya shi kuma ya ce, "Good girl." Kamar wata damisa ta kalle shi for the first time Riyad ya saka mata wani kalan murmushi da ya sa ta ji zuciyarta ya buga ras. Yana beating dum dum dum. Da sauri ta ɗauke kai trying to control yadda zuciyarta ke beating ta kasa.
Ɗan tasowa yayi daga seat ɗin da yake, ta gefen ido ta ga ya nufo ta. Da sauri ta juyo da kanta ta kalle shi, don kamar zai hugging nata. Haɗa ido suka yi, gashi ya ƙi daina kallon ta. Kamar akwai wani abu da yake son gani game da ita. Sai kawai lips ɗinta ya hau rawa, ta wani koma baya da sauri ta manne jikin kujera. Kamar za ta nutse ciki, har hannunta rawa yake, barin yadda ƙamshin turaren shi ke shiga hancinta. Jin shi dab da ita, in fact, yadin kayan jikin shi ke taɓa ta. She was scared, lost, shaking. It was just a freaking reacting jikinta ke yi da bata san na mene ba. He could feel heartbeat ɗinta. He could clearly see ƙwayan idanunta. This whole faɗan nata is just an act, a mask. Hannun shi ya kai a hankali kamar bai so ya buɗe ƙofa. Still looking at her. Ya buɗe ƙofar tare da komawa seat nashi ya zauna. Buɗe idanunta ta yi da sauri, he was expecting ta mai rashin kunya. But sai ya ga duk ta ɗumauce ta sauka da sauri kawai ta mai da ƙofar ta wuce. Ta shiga gidansa da sauri, sai kawai ya girgiza kai ya tada motan ya wuce. Tana shiga gida mama ta ce, "Ke kuma ina kika tsaya?" A hankali ta ce, "Waje." Kawai ta shiga ciki za ta kwaso kayan abinci don ɗaura girki. Mama ta ce, "Ki bar girki. Ina da abincin da Riyad ya kawo min har yanzu da zafin sa a kula, shi zan ci. Ki zo ki je school, daga nan ki wuce aiki. Riyad ya ce ki dawo." Da sauri ta fito daga ɗakin ta kalli mama ta ce, "Mama, ni fa yau na ɗauki permission, ba zan je school ba." Sai kuma ta taho ta zauna wajen mama ta ce, "Mama, wai ki san mutumin can ne?" Mama na kallon ƙwayar idanunta ta ce, "Wani mutumin?" Cike da mugun hali ta ce, "Shi wannan mutumin da ya kawo mu. Na ga kuna ta yin kamar dama kun san juna ne tun can." Ɗan murmushi kaɗan mama ta yi ta ce, "A'a, amma kawai zuciyata ya nutsu da shi, kamar na san shi daga wani wuri. Ke ma kin san da wuya nake nutsuwa da mutane, amma shi kawai ya yi fice a raina. Mutumin arziki ne, mutunci da dattako. Yana da halaye da dama na gari. Ban taɓa gani a idanun shi ya min kallon mai wata cuta ba. Ga kuma yanda ya biya kuɗin asibiti aka min komai. Wanda ya maka alkhairi ka so shi." Ranta a ɗan ɓace ta ce, "Mama, ni na tsane shi." Baki mama ta saki tana kallon ta ganin da gaske take. Yunkura ta yi ta ce, "Kuma ko nawa ya kashe miki a asibiti sai na biya shi. Alƙawari ne, ko zan yi shekara 100 ina neman kuɗi." Ɗan dariya mama ta yi ta ce, "Zo ki juya abinciccikan ki wanke kulolin. Fitina'u." Wucewa ta yi ta kwasa, ba ta yi musu ba, haka dai ta yi aikin. Baba Liman ma ya shigo gaida mama wuraren 1 ta shirya ta tafi aikin. Saboda yadda mama ta ce sai ta je. Ga mamakin da ko kallon banza madam bata mata ba. Haka ma sauran ma'aikatan, duk da bata ga Husi ba. Ƙin zuwa ofis na Riyad ta yi, ta dai duka ayyukanta. Idan tana gaban desk aka kira ana neman cleaner a so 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 room ta je. Har ta tashi by 6 bata gan shi ba. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba ta tafi gida. Washe gari da sassafe ta tafi hospital nasu. Yau pediatric surgery department za su. To watch not to do ita da team ɗinta za su. Direct ta wuce inda suke ajiye bags nasu. Ta ajiye. Aka ɗan musu lectures kaɗan sannan ta wuce ta shiga shirye-shiryen shiga surgery. Tsayawa ta yi tana wanke hannunta. Wata ta zo ita ma ta tsaya kusa da ita ta yi murmushi ta ce, "Hi." Sai kuma ta kalli lab coat nata ta ce, "Rashida. A Maimuna, but Maimun ake ce min. Tun ranar Monday nake noticing naki. Can we be friend, please?" Dan tsayawa Rashida ta yi tana kallon ta. Da sauri Maimun ta ce, "Please." Ɗan lumshe ido Rashida ta yi, yarinyar seems very cool and calm. A hankali ta ce, "I don't know yadda ake friendship gaskiya." Murmushi sosai Maimun ta mata ta ce, "I know and I will teach you, let's go." Shiga cikin operation room ɗin suka yi. Duk hannayensu a sama. Aka sassaka musu hand glove ga yaron da za a ma operation ɗin. Da bai fi shekara 5 ba. An yi sedating nashi. Shigowa surgeon ɗin yayi wanda babba ne ba wai yaro ba. Aka sa mai nashi hand glove ɗin ya wuce surgical table ɗin. Student, doctors ɗin da suke su bakwai duk suka tsaya a gefe. Doctor ya ce, "Yaron nan da ke kan table ɗin nan na da hydrocele. Wa zai gaya min procedure da zan bi in this surgery? Anya sunan surgery ɗin?" Maimun ce ta fara ɗaga hannu ta ba su amsa, ya ce, "Wrong." Almost dukkan sai da suka ba da amsa, ya ce, "Wrong." Ya kalli Rashida ba ta yi magana ba. Don ita ba ta show off ko a aji. Ya ce, "Make attention, please."
Ɗan ajiyan zuciya ta sauke Rashida ta ce, confidently cikin turancinta, that is good. Muryanta kuma make it sweet a kunna ta ce, "Za mu yi hydrocelectomy surgery to remove the hydrocele daga scrotum ɗin. Za mu yi making incision a nan." Nan ta fara bayanin procedure ɗin. Sai kawai doctor ya tsaya yana kallon ta. Exactly abin da zai yi ta faɗi. Kamar ta taɓa yi. Hannu ya miƙa wa head nurse ya ce, "Scalpel." Sa mai wuya aka yi a hannu ya riƙe, ya ɗauki marker ya miƙa ma Rashida ya ce, "Come close." A hankali ta matso kusa da surgeon ɗin, gabanta na ɗan faɗuwa. Ya bata marker ya ce, "Draw the line." Karɓa ta yi a hankali ta ja. To her biggest shock ya ce, "Make the cuts." Da sauri ta kalle shi, confidently ya ce, "I'm here, you won't make a mistake, so go ahead." Ɗan tsayawa ta yi, doctor ya ce, "We all start a haka. Go for it, I'm right here, ina kallon ki." Bismillah ta yi a hankali ta karɓa tana ƙoƙarin kallon fuskan yaron ta ce. Ya ce, "Don't look at his face." Ajiyan zuciya ta sauke ta da rufe ido. What is her biggest motivation da inspiration na son zama likita? A hankali ta ce, "Mama. Want to become the best doctor for mama. I want to make research na gano yadda ake curing HIV for mama. I want to make mama better. I want to be the best doctor in Nigeria." Da kewaye da al'umma za su yi alfahari da samun su. Daidai nan ta buɗe idanunta kawai ta shiga cutting. Doctor na tsaye kusa da ita ya ce, "Suction." Aka kwashe jinin. Wasa-wasa da shi da Rashida suka yi surgery ɗin nan tas. Ya sake barin ta stitching yaron off. Har stitching style kaɗai sai da ya kalle ta almost 10 years yana aiki in this surgery, student doctors daban-daban, interns. But bai taɓa ganin skills na 'yar baiwa like this girl ba. Ita kanta for now ba ma ta san wace ce ita ba. Imagine abin da take iya yi in year 5. Sallaman sai ya kalli Rashida ya ce, "Make sure you become a surgeon Dr. R." Dan sanar da kanta ta yi ba tare da ta yi murmushi ba. Ko she hardly smile outside. Ta wuce ta fita, Maimun ta biyo ta ta ce, "Wow, you are amazing, Rash. Kai, I can never do that." A hankali ta ce, "Thanks." Da sauri Maimun ta ce, "Let's go grab some drinks." Wayan ta Rash ta ciro daga jaka ta ga 2:30 ta ce, "Oh, no, I have to go to work." Ta ciro logbook ɗinta da sauri ta wuce. Ta je aka mata signing, ta jiyo ta kalli Maimun ta ce, "Gobe." Bata jira amsanta ba ta juya da sauri. Maimun ta tsaya a wajen ta shiru tana kallon ta. Ta ce, "She's unique. Bilal, you lose a real game." Wajejen 3 ta kai hotel ɗin don sai da ta tsaya ta yi sallah, tana shiga ta wuce changing room. Ta fito kenan sai ga madam ta ce, "Yanzu ne lokacin zuwa aiki? I will deduct 5K from salary naki." Sauke kanta ta yi ƙasa ta wuce ta shiga aiki. Thank God yau Friday, gobe ba aiki. Ta gama aikace-aikacen ta wuraren 5 madam ta kira Saul duk suka wuce. Abinci ta gani an kakkasa, buhun shinkafa, jarkan mai, indomi, madara da Milo, suga, sai gero da taliya, ta ce, "Kowa ya tafi da abincin azumin shi gida. Courtesy of Oga." Sai murna ake tunda ta fara aiki da su da Ramadan ana ba su abinci. Last year an bata. It's not new thing, amma sai take jin yanzu kamar kar ta ɗauka saboda riya. But kuma idan bata ɗauka ba za a yi ta surutu. Dama an ce tana da girman kai. Madam ta ce, "Zan sa security su taya kowa fita da nashi. Sai ku je ku kira keke. Happy Ramadan to everyone." Ihu duk suka yi ana shouting. "Thank you ma," sannan ta sallame su. Wucewa ta yi ta canja kaya ta goye jakanta ta fito ta je ta taho da keke. Tana zuwa security suka taya ta loda a bayan keken ta tafi. Yau Sunday tana so ta je kasuwa ta ɗan yi musu ‘yan ƙananun cefanen azumi tunda ba ta da aiki yau. Atamfa ta saka green shi ma. Ya kwana biyu. Ta ɗau wani black hijabi ta ɗaura a saman mai hula. Ya tsaya mata a ni. Aiko ya mata kyau, ta fito falo inda mama ke zaune tana ƙirga kuɗinsu. Zuwa ta yi kusa da mama ta zauna, mama ta ce, "Yauwa, kin shirya?" Gyaɗa wa mama kai ta yi. Kuɗin da mama ta kasa a gaban ta kashe biyu. Ta ɗauki mai yawan ta bata ta ce, "Ga wannan kuɗin 30,000 ne, naki ne. Ki sai ɗan atamfa da takalmi da ‘yan kayan kwalliya da turare. Ke ma ki yi kyau da sallah. Kika dawo sai a kai ɗinki ko?" Da sauri ta maida mama kuɗin ta ce, "Mama, bana buƙatan kayan sallah. Kayan da nake da su zan iya sawa da sallah. Mama, we have important thing to do. Drugs ɗinki, abinci, school fees ɗina da kuma kuɗin mutumin can da ya kashe na asibiti. Ni sai na biya shi." Kallon ta mama take ta ce, "Shi ya ce miki ki biya shi?"
Girgiza mama kai ta yi ta ce, "Mama, you are my responsibility ni kaɗai, don't others. Ban san wani ya taimake ni wajen kula da mahaifiyata. Inda bai kai ki asibitin masu kuɗin nan nasu ba, da na iya biya, amma ya kama kamar an sa shi ya kai ki asibitin kuɗi." Ta yi maganan tana ɓata rai, tsayawa kawai mama ta yi tana kallon ta. Tun Rashida na yarinya tana da wani irin kishi da sai ka san halinta ne za ka san kishi ne. Ita ba ta son kowa na raɓan mamanta. Yana daga cikin abin da yasa take jin haushin Riyad da kuma so ta biya shi kuɗin shi. Saboda yanda ta ga yana nan nan da ita. Ba ta so ta ga mama na kula wasu with Ismail. Mai da kuɗin kawai mama ta yi hannunta ta danne ta ce, "Listen to me, umarni na baki ki sai kayan sallah. Ina so ni ma na ga yarinya na ta yi kyau. Ta kuma fito da sallah, kin ji?" Shiru tai tana kallon mama. Ta ƙi magana. Haɗe fuska mama ta ce, "Ba za ki amsa ba?" A hankali ta ce, "Na ji to." Ɗan murmushi ta yi ta bata 20K ta ce, "Wannan sai ki yi su cefanen su magi da nama da kayan miya tunda mun samu kayan abinci." Ya damu mama kai ta yi a hankali ta tashi mama ta ce, "A dawo lafiya. Ki duba titi kafin ki tsallaka, kin ji?" To ta amsa ta wuce ta sa takalminta ta fita abinta. Mama ta yi murmushi. Kusan 3 hours ta ɓata a kasuwa. Ta sayo atamfa mai kyau da gyale da takalmi. Ta ɗan sai bra da fan guda biyu sai pad don tana ji cikinta na ciwo. Sannan ta yi cefane ta shigo keke ta bar kasuwa. A bakin titi aka sauke ta, hakan ya sa ta taho cikin anguwan da ƙafa. Tun kafin ta kai gidansu ta hango wata arniyar ƙaramar mota baƙa fake a ƙofar gidansu. Motan waye wannan? Hakan ya sa ta ƙara sauri tana zuwa ta buɗe ƙofar gidansu da sauri ta shiga. Saura kaɗan ta yi karo da Riyad a zaure. Ya ɗan koma baya kaɗan. Tsayawa ita ma ta yi gabanta kawai ya faɗi. Ta zuba mai ido. Yana sanye da wani milk soft jet da ke ƙyalli ya bi jikin shi kamar magic. Ƙafan shi sanye da Jordan leather, hannun shi ɗaure da agogon Audemars. Ɗayan hannun shi riƙe da waya Samsung Galaxy Fold. Ba hula kan shi, ya kwanta yana sheƙi. Sai ƙamshi yake zubawa. Ɗauke kai ta yi da sauri daga kallon shi. Don he's so clean. Wallahi ko datti ko stain ko tabo guda ɗaya babu a jikin kayan shi. Haka kayan a goge babu squeezing ko ɗaya. Shi ma tun daga kan ƙafafunta da ke sanye da wani black takalmi flat da duk an ɗinke ya kalla. Duk da fararen ƙafanta a shining. Ga fararen nails da ƙafanta da babu lalle ko ɗaya a kai. Zuwa atamfan da ke jikinta da hijabin da ledoji biyun da ke hannunta baƙaƙe da ta riƙe. Sannan ya zuba ma fuskanta ido, she look tired. She's even sweating a goshi. Dan duk gashi ya kwanta a goshin nata. Ga lips ɗinta sun bushe kamar she's a bit sick. Kallon fa, ta yi maganar cike da rashin kunya da ya sa ya daidaita ƙwayar idon shi cikin nata. Da sauri ta janye idanunta. Hakanan ta ji ta kasa kallon shi. Ba tsabagen ƙarfin hali ta ce, "Ka daina zuwa gidanmu, ban so." Cike da isa kamar an yi forcing nashi ya yi maganan a wulaƙance ce, "Are you angry ba wajenki nake zuwa ba?" Wani ta ji saukan magana. Da sauri ta kalle shi tsaf, shi ma yake kallon ta. Mene mutumin nan ya ce? Me ma yake nufi? Me ma ya ɗauke ta? Ta jawo shi don ba wajenta yake zuwa ba, on what ground? Ƙoƙarin haɗo martanin da za ta bashi take. Dan she was a bit speechless. But ya riga ta, wani kallon raini ya mata calmly ya ce, "Baki da matsayin da zan zo neman ki." Yana maganan ya bi ta gefen ta ya fice. Wallahi ta kai one good minute fassara maganan shi take a kanta. Ta ji ranta na kumfa, da sauri ta jiyo ta fito ƙofar gida. Daidai ya ja motan shi ta bi shi da kallo. Yana wani saka baƙin glass a idanun shi. Ko inda take bai kallo ba ya wuce abin shi kamar za ta haɗiye zuciya ta mutu ta ce, "Ni ma ka isa ka zo wajena ne aka gaya maka?" Sai ji da kai kamar wani ɗan shugaban ƙasa. Saboda yana taƙama da ɗan hotel ɗin da yake da shi. "I will leave your company soon. Zan nemi wani hotel ɗin wallahi kuwa." Tana maganan ta juya tana saisaita ɓacin ranta. Ta koma cikin gidan. Kaya ta gani cikin gidansa har da su indomi da kwalin ƙwai guda 5. Da madara da Milo har da oat. Wallahi shopping da ta gani zube a kamfani ya kai na 300,000. Ga bandar ɗin kuɗi kuma ajiye ƙasa na 'yan wanke guda biyu. Da sauri ta shiga ta tsaya gaban kayan ranta ɓace ta ce, "Mama, wa ya kawo mana wannan abubuwa?" A hankali mama ta ce, "Riyad ya kawo.
Kamar za ta fashe saboda ɓacin rai ta ce, "Mama, shine za ki karɓa?" Kallon ta mama ta ce, "Babu yanda ban yi da shi ba, amma ya ƙi yadda. Wai ni mahaifiyarsa ce, ko don darajar azumi na amsa. Kin ga uban kuɗin da ya ajiye. Haka ya ajiye komai a nan don ni na ƙi karɓa." Cike da baƙin ciki har da abin da ya mata a zaure ta ce, "Mama, shine baki kira yara kin sa sun maida mai da kayan mota ba?" Kamar wacce aka daka kawai sai ta fashe da kuka sosai. Ta ajiye kayan da ta shigo da su daga kasuwa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.